أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugoya suna tambayin fassarar mafarkin a sallar la'asar. Ga abin da Shabir Gani Annabulsi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na 2, shafi na 411, babi na 10, babi da yake magana akan mafarkin sallah da kuma rukunanta. Yake cewa duk wanda ya mafarki yana sallar la'asar, to lallai in yana cikin wani aiki wanda bai gama shi ba, to lallai haƙiƙa ya zo ƙiris ya samu nasara akan kammala wannan aikin, kuma cikin nasara da biyan buƙata da farin ciki da kuma ƙarshe mai kyau a kansa. Kuma duk wanda ya ga ya haɗa azahar da la'asar a lokaci ɗaya ya buge su ya yi su, haƙiƙa basussukan da ake bin sa zai biya, in kuma yana cikin wata takura zai fita. Duk wanda ya ga ɗaya daga cikin sallolin nan guda biyu ya yanke ta baya yin ta a cikin mafarki, to lallai haƙiƙa rabin lamuran addininsa zai yanke su, ko ya je wani wuri da ba a cika sallah kan lokaci ko ƙasa arna. Saboda haka in mai neman aure ne yana da maganar watan biyan sadaki a gabansa, zai kasa biya sai dai ya biya rabi ko ya samu kuɗin rabi. Kuma sun yi amfani da watan sura da ta zo sura a cikin Alƙur'ani, sura ta 2, suratul Baqara, aya ta 237, inda Allah yake cewa fanisu ma farattum. Shi suka yi aiki da shi wajen fassara cewa duk wanda ya ga ya yi sallah ɗaya daga cikin sallolin nan ya kasa yin ɗaya a cikin mafarki, hakika abin da ya faru da shi ƙila wani bashi ne zai kasa biyan rabi ya biya rabi ko kuma sadaki. Allah shi ke da sani.
Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin annabi.